Sunana Ishaq Khalid Yakubu, zan iya sanin sunanka?
Bismillah, insha Allah, sunana Ishaq Salisu.
Sunanka Ishaq Salisu, mai sunana ne ma kai kenan. Amma Malam Ishaq Salisu, yau ga ni a garin ku na zo ɗaukan shirin A Koma Gona, sai kuma na samo ku kuna aiki. Shin noma ka tare ta ne daga sama ta ko kuma ta samo asali ne a gidanku kuke yin ta?
To insha Allah, zan iya cewa dai ni dai a iya matashi na na samo ta sama ta kani, amma iyayena kuma sun daɗe suna harkar noma.
Ke iyayenka sun daɗe suna harkar noma.
Insha Allah.
Kasancewarka matashi wadda ka duƙufa a gona na samo ka kana aiki tuƙuru, za ka iya faɗa min wane irin, za ka iya faɗa min iya adadin girman gonan da kake nomawa a shekara ta kai kaman kimanin safiya nawa?
To insha Allah, ni dai a yanzu dai abin da nake noma bai wuce hantsi 2 ba.
Hantsi 2, kunya nawa kenan?
Kunya 240 haka.
Ai kai ba ƙaramin manomi ba ne.
To insha Allah, masu farawa ne ai.
Hakan ma kenan?
Insha Allah. Ai yanayin ƙasar namu ne yanzu kai ma ka sani sai a hankali.
Eh, haka ne.
Matashi kamar mu idan bamu tashi mun yi gwagwarmayar nema ba ga harka ta rayuwar yanzu, za ka iya harka ta karatu babu aikin yi da sauransu, gwara ka yi faɗi tashi ka tashi da kanka ka yi harkar gwagwarmaya, akwai sana'ar da za ka yi.
Eh, haka ne kam, yana da kyau gaskiya. Ko ni da na zo na samo ku kuna aikin nan na ji daɗi sosai. Wai sai nake tambayan kaina, wai har yanzu dama akwai matasa da ake zuwa haka su zo su duƙufa a yi noma haka da gaske?
Kai sosai, mutanen gari da dama suna shigowa su zo su yi noma su koma, saboda yanzu harkar rayuwar namu za ka samu mutum yana kasuwanci a gida amma kuma yana ba da ƙarfi a harkar noma.
Haka ne.
Saboda yanayin yanzu rayuwar ta canza sai da noma.
Eh, to shin ana ita noma ana mata laƙabi da tushen arziki. Shin za ka iya wayar da mutane kai akan cewa ita wannan tushen arzikin hakan ne, hakan take?
To insha Allah, zan iya cewa dai hakan kusan haka ne. Saboda za ka iya yin noma a shekara ɗaya, lokaci guda kuma Allah kan iya ɗaga ka, ka samu jari, sannan kuma ka miƙe har ka yi abin kanka. Saboda wasu da noma za ka samu yanzu kamar alhajawanmu da suke cikin gari, za ka samu wani manomi ne amma tireloli sun haura 100. Saboda za ka idan kuma ka bincika za ka ga daga noma ya fara. Ba daga kasuwanci lokaci guda fara ba.
Sosai ma.
Saboda za ka iya fara noma, kana noma ka ɗan samu amfani ka ce za ka yi kiwo. Idan ka yi kiwo ka samu wannan kiwon, kakan iya sayar da shi ka je ka mallaki wani waje ka samu faɗaɗa nomanka. Idan ka faɗaɗa nomanka kakan iya samun jari sosai a game da haka, sannan kuma ka faɗaɗa kasuwanci.
Haka ne. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda muka tattauna da wannan matashi da muka samo shi yana aiki a cikin gona, kuma ya wayar ma al'umma kai akan cewa noma tushen arziki ne, saboda masu kuɗi sukan iya farawa daga noma kafin su zo kuɗin su ya haɓaka har su kai matakin waɗanda suka amsa sunansu masu kuɗi, ake kirari da su masu kuɗin cikin gari muke cewa ba? Masu kuɗin cikin gari. To alamu dai ta tabbata noman ya cika ya amsa sunansa tushen arziki. To ku kasance da mu a tashar mu ta NGT Interview TV. Mun gode, bisalam.
NGT Interview TV.